Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuwat.
Maulidi a Lagos, sai aka zo ana fassara a barkon, ana zuwa daidai Azimu Karatizin, sai ce a bashi speaker. Sai ce to a nan sirrin ƙashin ma'aikin Allah yake. Ya ce shi ɗan adam, Shehu ya faɗa cin Almanara, ya ce duk ɗan adam da ka gani yana da wasu ƙasusuwa guda biyu, akwai na dama akwai na hagu. Sai aka shimfiɗa ƙasusuwansa a jikin waɗannan ƙasusuwan manya guda biyu. Shi ne za ka samu gefen dama a jikin ɗan adam, sai ka samu gefen hagu. Shi na daman yana ɗaukar daga nan zuwa nan, na hagun yana ɗaukar wannan ɓarin. Ishi to amma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ɗaya yake da shi, amma kowa nasa biyu ne. Saboda in wannan, kamar yadda malam ya gaya mana ɗazu, in ka kai shekara 50 to a jirkice kake. To wannan jirkicewa ɗaya ƙashin ne ya rauni, ɗayan kuma sai ya karɓa. To ka kalli tsarin yadda kake a mokaɗan, to ka tashi daga wancan ƙashin ne ka dawo mai wancan ƙashin. To shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ƙera shi da ƙashi guda ɗaya, shine azumu karadis ɗin. Wato duk gaba ɗaya notin da aka ɗaure ɗan adam, sai aka ɗaure ta a cikin wannan ƙashin nasa guda ɗaya. To yadda yake sambal ɗin nan alaihi salatu wassalam, to haka ƙashinsa yake. To kai ko naka da an kai wannan shekarun sai ɗayan ba zai iya ɗauka ba, sai ɗayan ya karɓa. Da an kalle ka sai aka ka tasgaɗa, saboda mai an samu kusuri, lokacin ka ya riga ya tafi. To Maulana Imam Hassan sai ke cewa manzo Allah kawai shi kaɗai ne ke da wannan. Ina cikin nazariyat sai na tuna wata ƙadiyya da ta faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kullum in ya kalli manzon Allah, to in ya dawo gobe sai tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, da jiya da yau, sai in kalli jiya kyanka, sai in kalli kyan yau, sai na kasa bambancewa. In na sake dawowa sai ga kuma kyan da ka samu na shekaran jiya ba irin kuma na jiya ne da na shekaran jiya ba. Kullum ya Rasulullah sai na riƙa cancanzawa ka yadda kake. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce to da kai da Abubakar da Umar da Aliyu, me kuka sani game da ni? Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ai dukkanin sahabbai wanda ya fi kowa saninka Abubakar ne. Idan Abubakar bai san ka ba ya Rasulullah, to Umar ma ba zai san ka ba. Idan Umaru bai san ka ba, to Usman ma ba zai san ka ba. Idan Usman bai san ka ba, to Aliyu ma ba zai san ka ba. Sai manzo Allah sai murmushi, sai ce to zan baka wani aike zai faru a lokacinka. Idan ya faru ga abin da za ka yi, ga kuma da za ka haɗu da shi. Ya ce akwai wani bawan Allah da zai zo a cikin khilafa, ana ce masa Uwaisul Qarni. Ina so in ka haɗu da shi to ka nemi abu guda biyu wurin shi. Na farko ka ce ina gaishe shi. Manzala ya gaya masa siffarsa gaba ɗaya, har tabon tabon da yake jikinsa manzala sai da ya gaya sai na Umaru. Ya ce to ka gan shi ka ce ina gaishe shi, to kuma sannan ka ce masa ya yi maka addu'a. Sai na Umar ya ajiye wannan yana jira. Zamanin sai na Abubakar ya shuɗe, sai da zamaninsa manzala ya gaya masa ya neme shi a cikin mawasimul hajj. Duk lokacin aikin haji sai ce wa mutane alhazai, a cikinku akwai Uwaisul Qarni? Mutanen Yaman suka zo i tambaya, sai wani ya kalli wannan, wannan sai ya kalli wannan. To Uwaisul Qarni ne na garinmu ne, ai talaka ne.
Ina yake da dukiya, ina yake da yadda zai ma ya zo ne balantana aikin haji. Wani shekara yana dawowa sai suka tura dabbobinsu, sai suka bashi a bayan gari. Suka ce abinda muke so da kai kawai ga dabbobinmu nan kai mana kiwo, mu kuma za mu shiga mu yi aikin haji. Shikenan sai na Umar ya zo yana cikin Uwaisul Qarni. Sai mutum ya ce kai, in dai Uwaisul Qarni ɗin nan kake nema, yana bayan gari ya nemi mana kiwon dabbobi.
Amma kana amirul mu'minin, me gaman ka da Uwaisul Qarni? Yace ni dai kuma ne inda yake. Da sai na Umar yake sai suka biyo bayan sa. Ibn Umar yana ganin sa sai kama hannunsa. Duk sifar da manzon Allah ya faɗa sai ganta a cikin jikinsa. Har alamar gurin sallah da zai haske sai da ya gani. Manzon Allah ya gama sifanta masa shi. Yana ganin sa sai ce manzon Allah yana gaishe ka. Yace kuma ya ce ka yi min addu'a. A wata riwayar ma ka nema min gafarar Allah. Shi ke nan Uwaisul Qarni ne duk abin da aka gaya masa. Mahallin shahid, sai juya zai tafi. Sai Uwaisul Qarni sai kamo bargon sai na Umaru sai juyo. Sai ke ce masa, ko sahabban manzon Allah ba ku san manzon Allah ba. Wanda ba ke gaya sai na Umaru ne. In ka cire hula ta farko to ta biyu tashi ce. Sai na Umar sai ga abin ya motsa zuciya. Yace ba musamman ba Allah ya ce musamman ba. To ƙarshen misalin su sai na Abubakar sai ce walau ibn Abi Quhafa, ko ɗan Abi Quhafa bai san manzon Allah ba, sai ce walau ibn Abi Quhafa. Sai sake maimaita, sai da ya su uku. Sai ce hashi ma ra'aitu min rasulillahi illa zilluhu. Ba abin da ya sani game da sha'anin manzon Allah sai dai inuwarsa. To a nan ɗan uwa, Abubakar, Umar, Usman, abin da suka sani da manzon Allah inuwa. Malam da ya faɗi wata gaba mai ban sha'awa mai daɗi. Wannan suka gan shi ba, yake magana da su, yake cin abinci da su, yake shan ruwa da su, da ya gan su.
To shi kenan Allah shi ke kasadin, shi kenan kaga sai ta samu girma. Har yanzu faɗin ta ake, ba ta sallah ba fa, ba ta azumi ba, ba ta zakka ba, ba abu ɗaya da ta yi, tunda sannan ba a saukar da amma da ta ɗauka arziki ya bayyana gashi kullum sai an faɗe ta, kuma ana suna biliyoyin nawa aka sa sunanta. Ba sa saboda me ta rabu da arziki. Wa iza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u.
Ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khayri rahmatan
To shine idan ka jingina da mai arziki sai ka zama mai arziki. Yanzu faɗinmu me muka yi wa Allah? Ba mu ja wani abu akan Allah bai yi musulmi ba. An biya wa bani Isra'il suna ta roƙo, suna ta addu'a su zamo cewa su zama daga cikin al'ummar shugaba. Al'umma annabin nan da Allah yake ta faɗa, yake ta haɗa sunansa da sunansa, suke ta roƙo. Duk annabin da izo aka ce shi annabi ne, roƙonsa ya zama daga cikin al'ummar sayyidina Rasulullahi. Da shugaba zai bayyana, ɗaya daga cikin annabawan ne roƙo zai yi a ce to yau a juya shi, ina zaune ina ta roƙo, ina ta roƙo. To mu ba mu ja komai ba. Da Allah ya so sai ce kun samudiya, kun kaza, kun kaza, sai Allah da ya sa tashi kun sai yi mana kun da mu zama ummat Muhammadin. Kaga ba abin da muka ja, ba wuridi, ba komai, Allah yi maka haka. Da kuma Allah iyo mu haka, sai aka taho, aka taho, Allah ya kama a cikin irin wannan lokaci. A irin wannan lokacin mai ƙarfin al'amari, sai Allah ya ce to ku jingina da wasu masa hadiman ma'aiki don ku cimma wani abu na alkhairi. Ba abin da muka ja, aka haɗa mu da manya-manya bayan Allah, har muka zo aka samu a cikin 'yan maulidi. Wani Allah bai masa haka ba, wani Allah bai mar haka ba. Kai aka sa ka daga cikin kayan aiki. Masalan kamar mutum ne a gida, izo wajen ubangida, sai ka ji ubangida in ya ce je kai min kaza, In an jima jika ɗaki ka yi kaza. Idan ya je zai ba da labari cewa zai ringa ai mai gidana da ni yake ji makulli ce ni ne kaza, ni ne kaza. To Allah ma sai aka mai da mu kayan aiki. Ku je ku yi istighfari, ku yi karatun Qur'ani, ku yi wa Annabi salati. Wani ba shi da wannan. Muna gode wa Allah. Daga cikin almajiran Shehu Tijjani, ina ji ko Shehu Sukairiji ne, an ce ina jin istighfari saboda saninsa da shehinsa almajirin Abdullahi ne ko yake is astaghfirullah alhamdulillah, astaghfirullah alhamdulillah, ko kuma ina alhamdulillah astaghfirullah alhamdulillah, saboda godiyar Allah da yake da Allah ya haɗa shi da shehinsa. Kaga mun gode Allah. To abu na biyu da na faɗa a cikin ƙarancin ilimi da rashin damar mu almajiransu ne a cikin zama irin wannan, kamar yadda sai ke faɗa. So ake idan ka zo maulidin kala biyu ne. Bayan maulidi da za mu taru, dama shi maulidi tun daga shirya shi an gama maulidi. Da yawa annan tuka shi muka je Maiduguri sai ya kira ni ce ka je ka kwanta kai bacci, in ka ga zaka, in kuma zaka je filin maulidi fa ni'ima. Yace ai an gama maulidi tun daga tuwa, saboda makasadin dan annabi aka taho. Eh to a taho dan annabi shikenan, anan ake gama komai. Wannan bayani wani ziyada ne, wani ziyadatul fadl ne, ai daɗa samun wani abu. Eh can ma an ce da zikirin sani tunan zama rahama, to da zikirin Muhammadin fa ai shikenan an nutse cikin komai ma. Eh to abu na biyu, koyar, kamar yadda malam yake faɗa, ka dauna da babba, idan ka zo ka ji wani abu, to in ka koma kai ka auna kanka yadda za a yi ka samu kanka a cikin kaiwa cikin wani abu babban lamari, ka zama ka samu alaƙa da annabi. Idan ma'aikaci ne kai, in ka da ka yi komai idan
السلام عليك يا من خاتميته براعة المحتم والكمال. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. السلام عليك يا عين المعارف الأقوم. السلام عليك يا نور عرش الله. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. السلام عليك يا إنسان العيون. السلام عليك يا هاتم النبيين والمرسلين. السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر. السلام عليك يا سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله.
يا من خوطب بأنك لعلى خلق عظيم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن. السلام عليك يا نور السماوات والأرض. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. السلام عليك يا أول بارز التجليات. السلام عليك يا من تجلى له الخلق بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المئراج. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما زاغ البصر ما كذب الفؤاد ما رأى. السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى. السلام عليك يا سيدنا محمد عبد الله عبد الزاك. السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك
يا صاحب اللواء، حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة. السلام عليك يا نبي الله. يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله وصحبه المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
هدية منا إليك يا سيدنا يا رسول الله. هدية منا إليك يا سيدنا يا رسول الله. Wai yaro mai ƙaramin shekaru ya tinkari hidiman manzon Allah a irin wa'innan shekaru ƙanana namu, har ya riƙa faɗan maganganu a cikin manzon Allah a matsayin soyayya ko kuma wani aiki wanda za a ce aiki ne irin na magabata, sai wanda sun kai abinsu ya kai tseko su ne suke irin wannan aiki. Amma a samu masu ƙananan shekaru a irin wannan lokacin suna irin wannan aiki, to ba makawa lalle wannan irin karama ce daga cikin karamominsu, tarbiyya ne daga cikin tarbiyyarsu wanda Allah ya zaɓe su a irin wannan lokaci don ya tausaya wa halitta da su. Allah ya saka musu da alkhairi, ba za mu manta da shi ba duniyarmu da lahira. Rufa ido, na taɓa shiga wajen shehi ya riƙe ni, wannan zan faɗa ne ni ma saboda godiya da Allah. Ya riƙe ni ya rungume ni ya ce wallahi tallahi ba na mantawa da kai ɗarfata ainin. Haka ya ce mu, ya ce wallahi ba na mantawa da kai ɗarfata ainin. To mu ma haka ba ma mantawa da shi ɗarfata ainin, saboda irin wannan tarbiyya da ya mana, zuciyarmu ta zamto ba kowa ba komi sai shugaban halitta. Ba mu da wani manufa, ba mu da wani abin ji, ba mu da mantawa da manzon Allah ko a wani yanayi muke. A farkon littafin abin da muka faɗa kenan, cewa shi wannan sahabi da yake cewa wannan bawan Allah da yake cewa Huzaifatul Yamani, cewa idan da mu ne muka zo zamanin manzon Allah da mun ɗauke shi a wuya. Ni kuma a ƙasan maganar na ce to mu kuma abin da muke cewa ba mu zo wancan zamanin na sahabbai ba, ba mu zo kuma zamanin na tabi'ai wanda suke ɗauka a wuya ba, amma alhamdulillah sirrin manzon Allah yana zuciyarmu. Karfata ainin ba ma mantawa da manzon Allah a kowane yanayi muke, ko halin farki a faɗaki ko a bacci, ba zuciyarmu ba ta mantawa da manzon Allah. Da'iman muna tare da shi. Duk wani abu ko mun auka cikin wani abu da bai dace ba, sai ya dawo da mu ya saita mu. Ko wani abu ya faru da mu, sai ya ɗora mu akan hanya. Wannan muna faɗa ne ma godiya ga Allah da kuma wannan bawan Allah da ya mana wannan tarbiyya. Zuciyarmu ba ta mantawa da manzon Allah kowane yanayi muke, kuma ba ta jin kallon wani Ya zama shine shamakinmu da wani abu na duniya ko wani abu. Allah kawai da shi muke kallo. Allah ya saka mu shi da alheri. Wannan baiwa ce babba wanda ba a siya, layi ba bi dirham. Mutum bai isa ya faɗa ya sa dukiya ya siya ba. Kamar yadda shehu yake faɗa, wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum fa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirham. Yau ka gaya masarakunan duniya, Allah ya mana wata baiwa wanda duk wani mai mulki ko mun kasaitansa bai isa ya sa kuɗi ya siya ba. Shine soyayyar manzon Allah. Allah ya ba mu son annabi, muna son annabi, mun gode Allah. Allah ya karfafe mu a haka, Allah ya dawomar da mu haka, ya ba mu lutufinta, barkan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya amsa abinda sai ya faɗa, Allah ya amsa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya karfafe shi, Allah ya karfafe mu baki ɗaya, Allah ya karfafe mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya naɗa wa dukkanin musulmi masoya manzo Allah, inda masoya manzo Allah suke, Allah ka naɗafa musu, Allah ya karfafe su da ruhun su da zahirin su. Irin abin da ya faɗa, duk masoya annabi, duk inda suke masoya annabi, Allah ya jefa musu haka. Abin da sayyidi ya faɗa, Allah ka sa dukkan masoya manzo Allah masu maulidi, masu san annabi, Allah ya jefa musu. Duk asarara da ake samu na sirri na maulidi da falala da baiwa, Allah ka jefa masoya annabi, Allah ka jefa masoya manzo Allah. Duk bala'i da ake ijewa da masifu a irin wannan zama na maulidi, Allah ka ijiye masoya manzo Allah, Allah ka dafa al'ummar annabi, Allah ka dafa masoya manzo Allah. Duk alkhairin da ake samu na duniya da lahira da kusanci da annabi da faɗaɗa da baiwa, Allah ka ba masoya manzo Allah, Allah ka kurnya masoya annabi da yaranmu da iyalanmu da ƙasarmu da dukkanin ƙasashen musulmi masoya manzo Allah. Allah ka lamince mana haka, Allah ka maimaita mana, Allah ya saka masa da alheri, ƙara masa haske da tsawon rayuwa, Allah ya amfana da mu shi, Allah amfana da mu baki ya zuri'a masoyan mu, albarkar su da jihohin da aka yi, Allah ka lamince mana haka. Lafiya salatul fati.
Allah ta ɗan uwanmu Malam Muhammadu Kene.
Malam Muhammadu, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya kyautata zuri'arsa, irin abin da ya yi na hidima shugaba, Allah ya kyautata zuri'arsa, Allah ya raya gidansa. Duk irin wanda muka rasa a Sharu Musa da sauran 'yan zawiya da dukkanin masoya annabi da aka rasa su wanda suke hadiman annabi ne, to Allah ka jaddada rahama tare da su, muka raya gidajensu, ƙarfin gidajensu da iyalansu, Allah ka riƙe ƴaƴansu da iyalansu akan hidima da su annabi. Dukkan masoya annabi da su koma ga Allah, Allah ya ƙara musu rahama. Iyayenmu Allah ya ƙara musu rahama, iyayensu mai sun shi su koma ga Allah, Allah ya ƙara musu rahama. Iyayenmu da su koma ga Allah da wani suke saura, Allah ya sa mu rabu su lafiya, Allah ya ƙara musu rahama. Muna gode wa Allah, su ma iyayenmu bayan Allah ne musu wannan za Allah ne. Duk wanda ya ga kansa a irin wannan yanayin, to mahaifansa ne haka. In ba iyayensa haka ba ne, ba zai iya ba. In ka bi sassala sassala da ake cewa, to in ka bi sassala irin mu, duk irin wanda suka taru irin wannan haɗuwar, to sassalar su da Abubakar ne, Umar, Aliyu, a sahabban manzo Allah ne. To haka sassala iyayenmu suke. To Allah ya saka iyayenmu da Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suke sauran bashi, Allah ya ba mu ikon biya da rasu, Allah ka yalwata dukkan musu.
Sufiya TV, tashar addinin Musulunci.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.